Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan tasha na Gyaran Waya TV mai albarka, muna muku barka da warhaka. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar tamu ta farko, da Allah muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen masu fitowa. Mun gode. Masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, da fatan kowa ya wuni lafiya. A yau darasin namu ina so zan nuna muku yadda ake dawo da dukkan bidiyo da hotuna da aka goge akan waya ta Android, wanda kuskure sa goge su ko kuma ni da gangan ma goge su na tsawon lokaci, kuma daga baya ka zo kana sha'awan ka dawo da su kan wayarka. To zan nuna maka yadda zaka dawo da su ba tare da ka wahala ba, cikin sauƙi. To amma ina masu roƙon ku da Allah, idan wannan shine ziyartar tashar mu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun duk wani bidiyo da zarar mun ɗora shi. Haka zalika idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku duk wani abu da muka ga zai amfane ku. Mu je ga darasinmu. Abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Cikin Play Store za ku shiga kamar haka. Ku shiga Play Store ɗin kamar haka. Wajen search ɗin nan, nan za ku zo ku rubuta, a wajen search sai ku rubuta delete. Za ku rubuta delete video recovery. Delete video recovery, za ku danna search a kai. To kun gan su nan, sai ya zo da ya ɓullo da su da yawa. Ga su nan kashi kashi kashi. To ni dai da wanda na amfani da shi ne na uku ɗin da za ku zo ku ɗauka. Na uku. Na ɗaya, na biyu, na uku. In ba ku gane sai ku yi amfani da logon da ke jikin shi. Kun ga akwai bambanci logon hotunan da ke kai. Ku lura da logon wanda yake kan wannan, sai ku zo ku danna install a kansa. To kun ga yanda yake. Kun gani? Gashi sama da mutum 500,000 suke amfani da shi a halin yanzu. Kun ga yana da kyau. Saboda haka sai ku zo ku danna install a kan shi kamar haka. Sai ku jira shi. Ba shi da nauyi, duka duka 7 point something MB ne. Ba shi da nauyi. Bai kai 8 MB ba, gashi nan yana downloading. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe domin samun duk wani bidiyo mai fitowa. Ku yi share kuma domin wasu ma su amfana. Yanzu gashi yana installing. Yana installing, yana installing. To kun ga yanzu ya gama installing. Abin da za ku yi nan gaba, sai ku zo ku danna kan open ɗin nan. Misali, ku danna open kamar haka, kun ga ya buɗe. Haka za ku jira shi dai. Kun ga yadda tsarin wannan ɗin shi. To abin da za ku yi nan gaba, sai ku zo nan daga ƙasa. Gashi nan wajen kalar rubutun nan yanzu, sai ku danna get start kamar haka, gashi nan. Kun gani, sai ku bashi allow. Kun gani? To sai ku zo ku tura shi gaba, ku sake tura shi gaba. Kun gane ko? To gashi nan, sai ku zo ƙasa ku sake danna get start ɗin a ƙasa. To kun ga yadda ya kawo muku yadda application ɗin yake. To abin da za ku yi, mu mun ce za mu nuna muku yadda za ku dawo da application ɗinku ne. Misali za ku zo nan. To. Wannan talla ne. To kun ga yadda cikin fuskar application ɗin yake. A daga nan sama ya nuna cewa ku yi scanning komai da komai kenan. To na biyu kuma shine nuna cewa idan za ku dawo da bidiyon da yake kan wayan, shine za ku dawo wanda kuka goge. Na uku kuma shine zai hotuna, kamar hotunan duk da kuka goge. Na huɗu shine music, audio kenan, waƙoƙi da sauransu. Na biyar kuma shine document, wasu takardu kamar PDF da sauransu, wanda cewa kuka rubuta kuka ajiye kuka yi missing ɗinsu. In kuka amfani da wannan, za ku iya dawo da su kan ku amfana da su. To misali bari mu gani, bari mu scanning akan wannan na farko, na biyu kenan, watan bidiyo ɗin. Ku gani yadda zai yi, sai ku danna kan shi.
Zaɓi ne daga wanda mutum yake buƙata. Talla ne dai, gashi nan. Kun ga gashi nan yana scanning ne. Za ku ɗan jira shi. Da yake abubuwan da na gogen ba su da yawa. Gashi nan dai yana scanning ɗin, in ya gama zai nuna alamun ya gama. Ku kasance tare da mu dai a wannan tasha na Gyaran Waya TV. To kun gani, yanzu ya yi scanning, ya samo abubuwa waɗanda aka goge a baya can wajen 1257, ga su nan a ƙasa list ɗinsu ya yi muku wannan. To ya za ku yi ku dawo da shi? Kun ga yanzu misali idan bidiyo ne kuke so ku danna kan bidiyo ɗin. Kun gani? Kun ga ya buɗe muku. Yanzu duk waɗannan bidiyon na riga na cire su a baya, na goggoge su. Na goggoge su. Kun gani? To ta haka, ta wannan hanyar ne za ku, to abin da za ku yi a gaba in kuna buƙatar ku dawo da shi, sai ku zo ku danna kan bidiyon. Kun ga ya ba ku dama. Sai ku zo in kuna so ku dawo, sai ku danna na restore. To kun ga yanzu gashi ne ya dawo, ya koma, ya hau kan wayan naku kenan. Duk wanda kuke so haka za ku zo ku danna kan shi. Idan kuka danna kan shi zai fito. Wannan alamar restore ɗin, ga wata kibiya nan ta juya baya, ita ne za shi ne ke nufin yayi wannan. Kuma kuna so ku uploading ɗin shi ne ko da a YouTube ko wani wuri daban, shi ne za ku danna nan sama, nan gefen upload. Nan kuma za ku goge shi ne daga kai gaba ɗaya, ga delete nan. Nan kuma idan za ku share, za ku danna share, sai ku je ku zaɓi inda kuke so ku sa shi. Kun gani, ta wannan hanyar za ku bi. Yanzu misali bari mu koma baya. Kun gani? To kun ga kamar document ma gashi nan ma, kaga duk waɗannan takardu ne waɗanda na daɗe da goge su a ciki, duk ga su nan. So ma yanda muka bi wannan process ɗin, za ku danna kan shi, za ku yi restore in kuna ra'ayi. Kun gani, kamar haka, gashi na yi restore, kun ga ya ce ya riƙe wannan ɗin shi. To ta haka ne za ku bi wannan tsarin. Ba music a ciki, akwai hotuna. Kun gani, wannan kusan da kaza da kaza. To yanzu waɗannan hotunan su ma duk na cire su tuni da daɗewa, amma idan ina ra'ayi kaga daga cikin su ne zan ɗauki wanda nake so sai amfani da shi. Misali kamar haka. Kun gani? Kun ga ya dawo, ya dawo mun da shi kenan. To ta wannan hanyar shine za ku bi ku dawo da duk wani hoto da ka goge akan wayanka. Sannan in kana da ra'ayinsa zai za ka gan shi nan ya ɓullo. To kasance da mu, muna roƙon ku, idan wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin da zarar mun ɗora bidiyo ya same ku. Sannan haka kuma idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan ku share ga abokanku da kowa da kowa domin wani ma ya amfana.